Babu ita ba, ba wai an inganta ta ko ba a inganta ta ba, ba wannan muke magana ba. Shin maganar lokacin da ka zo kake magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin wani irin usulubi ya kamata ka yi amfani da shi na yadda za a gane cewa ka zo daidai wani waje da dole ka kai taka tsantsan? Domin ana zaɓar magana kan manzala, ana zaɓar kalma. Mu a yaranmu, mu a abin da malamanmu suka faɗa, hatta wannan maganar da nauyi a ce shayi ko kaciya ba a iya faɗa saboda ta yi nauyi a janibin manzala, ta yi nauyi. Kaga dai ba wai kuskure ba ne ko wani abu, amma in mutum yana faɗa nan a wajen karatun maulidi na faɗo ta magana a nan take malami ya mun gyara, ya ce a maganar manzala ba a faɗin haka. Ina magana tarihinsa na ce yana yaro, ya ce a'a ba a cewa yana yaro, sai dai a shekarunsa na farko, saboda zaɓen lafazin da ya dace a gaya manzala. Ma'ana iri ɗaya ce, amma ce a kan maganar manzala ya fi ƙarfin a faɗi wannan. Ya ce sai dai ka ce a shekarunsa na farko, kar ka ce yana yaro. Domin ya tambayi Abbas, ni da kai waye babba? Ya ce kai ne babba, amma ni aka fara haihuwa. Saboda iya magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk maganar nan ba mu zauna don wani malami ne ya faɗa ba, wani malami ne bai faɗa ba, waye yadda waye bai yadda ba, ba shi ya zauna da mu nan ba. Magana ce na mu fahimtar da kai cewa ka yi amfani da usulubin da bai dace a janibin mazala a lokacin da ake magana akan mazala, wannan usulubin bai dace ba. A yi amfani da wani usulubin daban wanda ya dace da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu maganar da ne na maganar Tanwirul Hawalik, Imamu Zarqani ne ya faɗa a sharhin Muwaɗɗa. Imamu Zarqani shi ya faɗa, ya ce taflira asbu ɗin nan ba wai tana duba kwarkwata ba ne kawai ma'anarsa, akwai ma'anar at-tanzif, akwai ma'anar at-tanzif. Saboda haka zaka zaɓi cewa a fasarorin nan wacce ce ya dace a gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma usulubi shi kullum Allah yake nuna mana cewa musamman akan haƙƙin manzala dole a yi usulubi mai kyau. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ya faɗa, ya kawo misalai da yawa cewan wani ana kwatanta manzala sallallahu alaihi wasallam, ana kwatanta sifar manzala sallallahu alaihi wasallam, sai ya kwatanta shi da wani mutum mummuna. Ya ce wai magana wane kuke yi? Magana wane kuke yi? Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi ya tabbatar da cewa wannan mutum ya yi laifin da ya wajaba a kashe shi. Ibn Taymiyyah ya nuna cewa wanda ya danganta manzala da kazanta, wasa, duk wanda ya danganta da manzala da kazanta to ya wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai yana wanka, yana wanki, yana shafa turare. Amma tozartawa ne, rashin ladabi ne ka ce ya yi wanka ne don datti, ko ya shafa turare ne saboda wari, ko ya yi wanki ne saboda ƙazanta. Kuskure ne, haka ya kawo a cikin.